Bismillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ahlillah. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Wato a cikin kwanakin nan ne aka samu wani mawaƙi a kudancin Najeriya mai suna Davido, wanda ya yi wani waƙa, wanda waƙar izgilanci ne wa musulunci da musulmai, waƙar rashin kunya ne wa musulunci da musulmai, saboda wannan waƙar an yi ne cikin sallah. Ya ɗauko hayan wasu mutane arna ko kuma bana gurbi cikin musulmai, suka zo suka tsayar da sahu suna sallah, shi kuma yana can sama yana waƙa. Daga ƙarshe su masu sallah ɗin kawai shi su ma suka ɓarke, suka wato fara cashewa, su ma suna waƙa, suna rawa. Suka daina sallan, suka ɓarke da waƙa da rawa. Wato ana so a nuna cewa waƙarsa na da daɗi, wanda ya ma fi abin da ake karantawa a cikin sallah na Kur'ani daɗi, saboda ga masu sallah ma sun ɓarke da wato rawa da waƙa yayin da suka ji nasa waƙa ɗin, ma'ana ya fi Kur'anin da ake karantawa a cikin sallah daɗi. Abin da yake so ya nuna kenan. To ƴan uwa, duk da abin da wannan arnan yayi, wato abin baƙin ciki, abin takaici, sai ka samu kuma yanzu wani cikin musulmai wai yana bibiyarsa a shafukan sada zumunta. Har in kai mumini ne kana da kishin addinin musulunci, har in kai mumini ne kana son tsira ranar tashin alkiyama, har in kai mumini ne kana so ka gana da ma'aiki sallallahu alaihi wasallama ranar tashin alkiyama, wallahi ya kamata ka daina bibiyar wannan mutumin. In da ka san kana bibiyansa a Instagram ne, ka je ka janye daga yau, ba kai babu shi. Har in kana kishin addinin musulunci, kana son tsira ranar tashin alkiyama, to ya kamata daga yau ba kai ba bibiyarsa a wato shafukansa na sada zumunta. Duk inda ka san kana bibiyarsa, inda a Instagram ne ko ma a Facebook ne ko a YouTube ne, duk inda dai ka san da kana bibiyarsa, to ya kamata ka je ka janye daga yau, ba kai ba bibiyarsa. Wannan mafi ƙarancin abin da za ka yi kenan don ka nuna kishirka wa addinin musulunci. Amma abin takaici, abin bakin ciki, har yanzu musulmai mu suna bibiyar shafukarsa ba su janye ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Bai ɗauke ku da muhimmanci ba, domin tun lokacin da ya wannan waƙar, aka samu mabiyarsa masu ƙaunarsa, masu bibiyar waƙarsa cikin musulmai suke ta ja masa hankali cewa wannan abin da yi bai kamata ba, wannan abin da yi izgilanci na musulunci da musulmai, ya kamata ya share wannan bidiyo ɗin. Amma bai share ba, saboda bai ɗauke ku da muhimmanci ba, bai ɗauke ku da wani muhimmanci ba. Amma kuma gashi har yanzu ku ba ku yi wani abu na nuna fishinku ko kishinku addinin musulunci ba. To ya kamata ku nuna kishinku addinin musulunci, ku je ku janye duk inda ku san kuna bibiyarsa, ku janye, ku daina bibiyarsa. Sannan dukkan wanda ya san ya jarabtu da jin waƙar wannan mutumin, duk wanda ya san an jarabe sa da jin waƙar wannan mutumin, to ya kamata daga yau, inda kana son tsira, kana son kuɓuta gabar Allah mai girma da ɗaukaka, to ka ƙulla gaba na musamman da waƙar wannan mutumin, kar ka sake jin waƙarsa har abada. Dama waƙa kam sauraronsa haramun ne, bai halarta ba. To amma na wannan mutumin ya kamata ka ƙulla gaba na musamman da waƙar wannan mutumi ɗin, har in dai ka san me kake yi, kana son tsira ranar tashin alkiyama. Ka ji abin da Allah ta'ala ya faɗa cikin Suratul Ma'ida. Allah ce: "Ya ayyuhal ladzina amanu la tattakhidhu alladhina ittakhadhu dinakum huzwan wa la'iban min alladhina utul kitaba min qablikum wal kuffara awliya wattaqullaha in kuntum mu'minin." Allah ce: ya ku wanda suka yi imani, kada ku riƙi masu yi wa addinin ku izgilanci cikin ahlul kitabi, yahudu ko nasara ko kafurai, masu yi wa addinin ku izgilanci, to kar ku riƙe su a matsayin masoya, ku ƙaurace musu, ku ƙulla gaba na musamman da su, masu wato yi wa addinin ku izgilanci, masu yi wa addinin ku rashin kunya. To Allah ta'ala ce cikin yahudu da nasara da kafurai ku ƙulla gaba na musamman da su, kar ku riƙe su a matsayin masoya. Allah ce: "Wattaqullah", ku ji tsoron Allah. Idan kuka je kuna bibiyar waƙarsa ko kuna bibiyarsa a shafukarsa, to ku sani Allah yana ganin ku, kuma Allah zai tuhumce ku akan wannan rashin nuna wa addini wato kishi ran tashi alkiyama. Allah ce: "Wattaqullah", ku ji tsoron Allah, in kuntum mu'minin, har in kun mu'minai ne, ku ji tsoron Allah. Sannan ƴan uwa, wannan ba komai ba ne face hasada, kamar da Allah madaukakin sarki yake faɗa, yake cewa: "Wadda kathirun min ahlil kitabi law yaruddunakum min ba'di imanikum kuffaran hasadan min indi anfusihim." Allah ce da yawa cikin ahlul kitabi sun so su mayar da ku kafurai, ku yi ridda, ku zama kafurai, ku bar addinin ku, Hasadan min indi anfusihim, saboda hasada, min ba'di ma tabayyana lahumul haqq, bayan gaskiya ta bayyana gare su cewa addinin ku shine gaskiya, nasu addinin kuma ƙarya ne. Saboda hasada. Saboda idan ka je coci, kusan abin da ake yi kenan. Dan aka ɗan yi wa'azi ranar Lahadi a coci, aka ɗan yi wa'azi, aka wasu abubuwa, ko sai ga an ɓarke da kiɗa da waƙa da rawa. Ba abin da ake ba kenan? So addinin Musulunci kuma sun ga addini ne wanda yake nitsatsen addini, addini ne wanda yake addini ne mai tsari. Duk wanda ya gani da musulmai suke sallah, to sai ya ji sha'awar sallah din. Wallahi ko bai faɗa da bakinsa ba, wallahi a zuciyarsa sai ya ji sha'awar sallah din, yanda ake yi a nitse, ya ji karatun Alkur'ani yanda ake yin sa wato a nitse. Wallahi duk wanda ya ga sallar musulmai, ko da bai faɗa da bakinsa ba, a zuciyarsa wallahi sai ya ji sha'awa. To yayin da suka ga suna su sallah ɗin kiɗa ne da rawa, namu sallar kuma a nitse ne ake yi, ma'ana cikin nutsuwa, gwanin sha'awa, to bari har su zo su yi wani abun da zai mai da sallar namu irin nasu. Wai a ce sallar mu ma irin nasu ne, gashi ana rawa a cikin sallar da wai. To bari su wani abun da wai za su ɓata sallar namu ya zama wai irin nasu. Amma sun yi ƙarya. Wannan saboda hasada ne. Allah ta'ala ce: wadda kathirun min ahlil kitabi law yaruddunakum min ba'di imanikum kuffaran hasadan min indi anfusihim. Saboda hasada ne, bari hayye wani abu da zai nuna cewa sallar mu da nasu iri ɗaya ne, duk hayaniya ne da rawa da waye. To ƙarya yake yi. Min ba'di ma tabayyana lahumul haqq, bayan gaskiya ta bayyana ce musu, ta bayyana gare su cewa addinin su fa wato wauta ne da rashin tsari, addinin Musulunci kuma addini ne mai tsari, addini ne wanda yake mai ban sha'awa. To ba za su yi wani abun da zai nuna sallar mu irin nasu ne. To wannan kuma ba su isa ba. Wannan abun da ya, wallahi in yayi ne don ya ɓata Musulunci, wallahi kakka yi mamaki wasu da yawa su musulunta dalilin wannan abun da yi. Wallahi kar ku yi mamaki, saboda Allah ta'ala yana shiryar da wasu mutane ta inda ba taɓa zato ba, ta inda ba taɓa tsammani ba. Kar ku yi mamaki yanzu wannan abun da yayi wallahi zama sababin shiryan wasu, wasu su gane addinin Musulunci. Muna fatan haka din, insha Allah. Sannan wannan abun yayi ne mai yiwuwa domin ya samu kuɗi. To ya Allah, wannan abun da yi ne wa addinin Musulunci rashin kunya, na izgilanci wa Musulunci da musulmai, ya Allah, idan yayi ne saboda ya samu kuɗi, ya Allah, ka hana sa kuɗin. Ya Allah, ka turo masa wani baƙin talauci wanda zai makure sa, ya ƙaƙabe sa, abin da zai ci mai gagare sa. Ya Allah, wannan abun da yayi, idan yayi ne wannan waƙa na izgilanci wa Musulunci da musulmai domin ya samu mabiya ne, to ya Ubangiji, ya Allah, ka haɗa sa da baƙin jini wanda har na kusa da shi ma za su kyamace sa, su guje sa. Ya Allah, ka haɗa sa da baƙin jini wanda har na kusa da shi sai sun kyamace sa. Ya Allah, duk abin da ya wannan waƙan domin ya samu, to ya Allah, ka hana sa wannan abun. Ya Allah, ka hana sa wannan abun. Sannan kuma ƴan uwa, a nan za mu ja hankali ga masu fina-finai musulmai, masu fim ɗin Hausa musulmai, su ma za mu ja hankali gare su, saboda da a ce sun rufe ƙofa, domin su ma a cikin waƙoƙinsu ana ganin irin wannan bainal fainati wal ukhra, lokaci bayan lokaci a cikin fina-finansu ana ganin izgilanci wa Qur'ani, izgilanci wa sallah din, izgilanci wa abubuwan addini a cikin nasu fina-finan. To da a ce sun wato rufe ƙofa a fina-finansu ba a ganin irin haka, to wani wanda ba musulmi ba ma ba zai kuskura ya haka ba. Amma su suka buɗe ƙofa, yau da gobe ana gani a cikin fina-finansu, to dole ne wanda shi ma ba musulmai ba, ba musulmi ba, tun da ga musulmai sun yi, shi ma zai yi. Da haka muna jan hankali gare su masu fina-finan Hausa, su ma su ji tsoron Allah, su sani cewa fa kafurci ne izgilanci wa abubuwan addini, ko a wasa ne, bai kamata ba, kafurci ne. To ya kamata ko a fim ne kada su kuskura su wani abu wanda yake izgilanci ne wa Qur'ani, ko izgilanci ne wa hadisin ma'aiki, ko izgilanci ne wa sallah, ko kuma wani abu da cikin abubuwan addini. Sannan muna fata hukuma za ta yi abin da ya kamata, saboda wannan waƙar akwai tsokana a ciki, ta da fitina ne, ta da zauni tsaye ne. Wannan waƙar da ya tsokani musulman duk duniya ne, ba iya musulman Najeriya ba, musulman duk duniya ya tsokana. To ya kamata hukuma ta ɗauki matakin da ya kamata akan nan wannan waƙar, saboda mai akwai tada fitina, akwai tada zauni tsaye a cikin wannan waƙar nasa. Muna fata Ubangiji Allah tabbatar da mu akan addinin mu Musulunci. Ya Ubangiji Allah, ka sanya mana mu musulmai kishin addinin mu ta yadda za mu iya rasa komai domin nunawa addinin namu kishi da kariya kan addinin namu. Ya Allah, ka kyautata mana ƙarshe. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.